ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامن دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما أتكين سورة التحريم. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 9. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya yaƙi kafirai da munafukai, ya kausasa al'amari gare su, makomarsu jahannama. Allah ya ce makoma ta yi muni. Mun yi dogon bayani game da abin da ya shafi munafukai da kuma munafurci. Yana daga cikin mafi haɗarin mutum akan al'ummar musulmai shine munafiki. Mutumin da yake cakuɗe da su a kowane lokaci, amma ɓoyayyar aƙidarsa aƙida ce ta faɗa da su, aƙida ce ta faɗa da musulunci. Wadda ya ware gefe ya je ya yi kafircinsa, wannan na da sauƙin haɗari akan wadda ya cakuɗa da waɗanda suka yi imani da Allah. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga munafirci babbansa da ƙaraminsa. Yau za mu tashi a farkon aya ta 10. Allah ya mana jagora ya sa mu dace da daidai. To sai Allah ya ce
Bismillahir Rahmanir Rahim. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah madaukakin sarki ya ce daraballahu mathalan lillazina kafaru. Allah ya buga misali wa kafirai. Kafirai ga misali gare ku. Misalin na imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Allah ya ce matar annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da kuma matar annabi Lut alaihi salatu wassalam. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain. Allah ya ce waɗannan mata biyu sun kasance ƙarƙashin auren waɗansu bayin salihai guda biyu. Annabi Nuhu shine manzo na farko da Allah ya turo duniya. Annabi Lut alaihi salatu wassalam manzo ne na Allah. Allah a Qur'ani ya ce wa inna lutan
وإن لوطا لمن المرسلين.
Allah ya ce annabi Lut alaihi salatu wassalam yana daga cikin manzannin Allah. To waɗannan mata da Allah ya buga misali da su, matar annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da annabi Lut alaihi salatu wassalam. Jama'a mun fahimta? Kanata Tahta abdaini min ibadina salihin, sun kasance ƙarƙashin bayi, haka ne ko? Kanata tahta abdaini min ibadina salihin, sun kasance ƙarƙashin auren bayinmu guda biyu salihai. Fa khanatahuma, waɗannan matan sai suka ha'inci mazajensu. Waɗansu sukan ce wai sun ha'inci mazajensu suna alfasha a gefe. A'a, ba a taɓa samun matar wani annabi da alfasha ba, ba a taɓa samun matar wani annabi da zina ba. Sai dai waɗannan matan sun ƙudurce kafirci. Duk yaƙan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da aka yi, da matarsa aka yaƙe shi. Jama'a mun fahimta? Da matarsa aka yaƙe shi. Ka duba jimawa, ka duba jimawa da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yayi yana da'awa, amma ko wani ne ya musulunta, matar Annabi Nuhu ita za ta gaya ma arnan cewa fa to wane ɗan gidan wane ya musulunta. Cikin dare kawai sai a farmaka. Yana tukawa, matar tana warwarewa. Jama'a kun fahimta? Manya-manyan kafirai da suke fada da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, to matarsa kamar ita ce network da take ba su kowane irin sako game da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Haka matar Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Matar Annabi Lut, duk barnan da mutanen nan suke yi, matan nan ita take haska musu ko baki Annabi Lut yayi, to ta wajenta mutanen gari suke samun labari. Sun cutar ko ba su cutar ba? To misali ne guda biyu. Dama farkon suran Allah ya yi magana ne akan waɗansu cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suka haɗa kai wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce abin da suka yi ba daidai ba ne ba. Allah ya ce kuma su tuba su koma zuwa ga Allah. To Allah sai ya tsinkayar da mu da su cewa wannan alaƙan ta fasu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine mijinsu, ba a nan take saƙa ba, domin akwai manzannin da matansu suka bauɗe kuma matan suka halaka. Jama'a mun fahimta? Misali ne ma waɗanda suka kafirce ma Allah. Allah ya ce misalin na matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut alaihi salatu wassalam, wannan ya nuna maka idan baka bi Allah ba, in baka kafirce ma Allah, baka yi da'a wa manzan Allah ba, duk gidan da ka fito ko gidan annabta ne ba zai amfane ka ba. Jama'a mun fahimta? Wannan matan Annabi Nuhu ne amma tana wuta. Wannan matar Annabi Lutu ne amma tana wuta. Dan Annabi Nuhu yana wuta. Allah ya ce to arna bari in buga muku misali alaƙar ku da mutanen kirki, fajirai bari in buga muku misali alaƙar ku da mutanen kirki. Allah ya ce ba zai amfane ku ba har sai kun yi kirki. Jama'a mun fahimta? Ba gidan da ka fito ba ne matsala. Idan annabi ne babanka, in baka yi imani ba, ka fajirce, ka kafirce ma Allah, wuta zaka je. Jama'a mun fahimta? Wannan shine misalin da Allah ya ba mu waɗanda suka kafirce ma Allah, cewa su sani alaƙarsu da waɗanda suke ganin mutanen kirki ne ko tsarkaka ka ne, wannan ba zai ba su kariya ba. Me yasa? Allah ya ce saboda ga matar Annabi Lut, ga matar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, su mazajensu manzanni ne na Allah amma sun yi wuta. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce falam yugniya anhuma min Allah shay'a. Allah ya ce wannan zaman su a ƙarƙashin manzannin Allah bai amfanar da su da komai ba. Waƙila da kulan nara ma'addafirin. Allah ya ce sai aka ce musu ku shiga wuta tare da masu shiga, ku shiga cikin wuta tare da wadda za su dawwama a wuta. Jama'a mun fahimta? Ya zo a cikin hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyamah wa alaihi al-gabaratu wal qatara. Annabi Ibrahim zai yi kicibis da babansa a furmutsin alkiyama, yayi baki yayi kura uban. Fa yaqulu Ibrahim, Ibrahim sai ce mishi, laqad nahaituka an hadha fa asaitani. Yace baba, kaga na hana ka abunda zai jefa ka a wannan matsalan, ba abin da ban gaya maka ba kake. Ka tuna yadda Annabi Ibrahim ya shiga ya je ya zauna a gaban babansa. Wadhkur fil kitabi Ibrahim.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Allah ya ce karanta ma al'ummarka labarin Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani. Me labarin?
إنه كان صديقا نبيا.
Allah ya ce Annabi Ibrahim siddiqi ne kuma nabiyi ne, annabin Allah ne.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Idh qala li abihi, lokacin da ya ce babansa, ya abati, ya baba, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Baba, me yasa kake bauta ma abin da baya jinka, baya ganinka? Baba, wannan abun bai taba kulla ma komai ba. Me yasa baba kake ta bauta ma wannan abun? Mun fahimta? Sai ya ce,
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya abati, ya ce ya baba, inni kar ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, wani ilimi ya zo mini daga Allah wadda kai bai zo maka ba. Ma'ana baba, ni fa annabin Allah ne, abin da ake mun na wahayi kai ba a maka. Fattabi'ini, baba ka bi ni, in nace kai kai, in nace ka bari ka bari. Ahadika siratan sawiya, zan shirya da kai hanya madaidaiciya. Jama'a muna ji? Ya sake ce mishi,
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ya abati, ya ce mishi, ya baba, la ta'budu shaytan, kar ka bauta wa shaytan, bautan gunki bautan shaytan ne baba. Inna shaytana kana lirrahmani asiyan, shaytan na da tsananin saba ma Allah, to daga inda ka bi shi zai dora ka akan hanyar sabon Allah. Sai sake ce mishi,
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya abati, ya ce mishi, ya baba, inni akhafu an yamassaka azabun minar Rahman, ya ce ina jin tsoro, ina cike da tsoro, an yamassaka azabun minar Rahman, azabar Allah ta shafe ka, azabar Allah ta sauka akan ka, fatakuna lishaitani waliya, ka zama wali majibancin shaidan. Yace baba ina tsoro. Jama'a, don Allah a cikin wannan wa'azin akwai bakar magana? Akwai zagi a ciki? Akwai rashin mutunci a ciki? To bari ka ji abin da baban ya ce.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Qala, sai ya ce mishi, aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Yanzu Ibrahim, allolinmu, abin bautanmu ka sa wa karan tsana haka? Ibrahim, yanzu allolin nawa kake zagi? Yanzu abin bautan ne kake cewa la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a? La in lam tantahi, ya ce idan baka bar wannan aqidan ba, in baka bar wannan tafiyan ba, la arjumannaka, ma'ana la aqtulannaka, ya ce wallahi dan kashe ka. Kai ya ce mishi wahajurni maliya, ya ce Ibrahim na yafe ka, bani so na sake hada fiska da kai har abada, ka bar gidan nan, ka bar garin nan. Annabi Ibrahim sai ya ce mishi, salamun alaik.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Qala salamun alaik. Qala salamun alaik, ya ce baba Allah ya baka haƙuri, Allah ya huci zuciyanka. Sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, ya ce zan je ne ta nema ma gafaran Allah. Allah yana da sassauci in na yi roƙo. Kun ji yadda suka rabu? Kun ga abin da Annabi Ibrahim ya faɗa? Wallahi Annabi ya ce ana furmutsin lahira kawai Annabi Ibrahim sai ga babansa. Yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyama, za su yi kicibis da babansa Azara. Annabi Ibrahim sai ya ce mishi, laqad nahaituka an hadha fa asaitani. Wannan abun da ya jefa ka a bala'in, baba na hana ka, na maka magana akai kaki. Kala sai ya ce, walakin ni la a'sika al-yawm. Sai ya ce Ibrahim dina, ka gaya mun duk abin da zaka gaya mun, yau badan saba ba. Fa yaqulu ya rab, Annabi Ibrahim sai ya ce ya Allah, innaka wa'adtani alla tukhzini yawma yub'asun. Allah ka min alƙawari ba da ka kunyata ni ba a ranar alkiyama.
Allah ka dubi halin da babana yake. Fa yaqulu Allah, Allah sai ya ce mishi inni haramtul jannata alal kafirin. Zai ce mishi Ibrahim, na haramta aljanna ta makafiri, arni ya shiga aljanna, Ibrahim shiga ba. Ta ɓaci ko bata ɓaci ba? Ta ɓaci. To alaƙarka da mutumin kirki ba ta fidda kai. Shi yasa muke ta kai ruwa rana da masu naɗa waliyansu. Wannan ya fito ya dinga jero nasabarsa daga wane sai wane sai wane sai wane sai Alhassan sai na Fatima sai Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Mu ba mu ki ba, kai in jikan annabi ne Allah ya saka da alkhairi, amma dai ka bi babanka, ka bi kakanka, shikenan. Mu ba ma bakin ciki wani ya zama jikan annabi, amma dai ka tsaya kuma akan sunnar annabi. Annabi ya ce a cika gemu, ka aske gemu, jikan annabi. Annabi ya ce a ɗage wando, ka sauke wando, jikan annabi. Irin waɗannan barkatan abubuwa, a to wannan kuma ka saba wa kakanka. Jama'a mun fahimta? To nasabarka ba ta iya isar da kai zuwa ga matsayin alkhairi matuƙar baka tsaya akan alkhairi ba. Misali na farko shine Ubangiji ya nuna mana cewa ga waɗansu mata a ƙarƙashin manzanni salihai, amma zamansu da manzannin nan bai amfanar da su komai ba. Me yasa? Saboda ba su ɗauki hanyar manzannin ba, ba su ɗauki hanyar mazajensu ba. Jama'a mun fahimta? Sai misali na biyu.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu. Sannan Allah ya buga misali ma waɗanda suka yi imani. Wancan misalin ma waɗanda suka kafirce ma Allah. Allah ya ce ku kafirai ku ji, duk yadda kuke alaka da mutanen kirki, a kirkinsu ba zai amfane ku ba har sai kun yi kirki. To nan kuma Allah sai ya buga masu imani misali. Imra'atu fir'aun, Allah ce ga misalin matar fir'aun Asiya ba, ita kuma tana ƙarƙashin garnaƙaƙƙen arne ne, amma ta shiga aljanna. Fitowanka daga gidan mutanen banza ba zai sa Allah ya kai ka wuta ba. Fitowanka daga gidan mutanen banza, Allah ba zai mai da kai ɗan banza ba har sai ka yi irin halin mutanen gidanku. Fitowanka daga gidan mutanen kirki ba zai mai da kai mutumin kirki ba har sai ka yi halin mutanen gidanku. Jama'a mun fahimta? Hakanan duk lalacewan gidanku, duk gurɓacewan gidanku, in duk familinku babu mai sallah, kai in ka zama na ƙwarai ka zama ɗan aljanna. Jama'a mun fahimta? Haka shi kuma na banza, in duk gidansu waliyai ne, shi in ya zama lalatacce to sai ya tafi wuta. Wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu. Allah ce Allah ya buga misali ma waɗanda suka yi imani. Imra'ata fir'aun, Allah ya ce misalin matar fir'auna. Id qalat, lokacin da tace rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Allah ka gina mun gida a gunka a cikin gidan aljanna. Ka san matar da ta zauna da fir'auna ai ta yi juriya. Sai ta ce wa najjini min fir'auna wa amalihi, Allah ka cece ni, Allah ka tseratar da ni da fir'auna daga aikin fir'auna. Ka san sun san fir'auna, sun san fir'auna. Lokacin da Allah ya aiki Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce mishi je ma fir'auna wa'azi. Ka san ai a gidan fir'auna ya tashi, ai ya san fir'auna. Qala rabbi inni akafu an yaqtulun.
قال رب إني أخاف أن يقتلون.
Yace Allah ina tsoro kar ina zuwa ya kashe. Ya san shi ko bai san shi ba? Ya san shi. Fir'auna, kisa a gun fir'auna, kisa a gun fir'auna, kisa a kashe mutum yanzu na gun fir'auna. Haka fa kawai ce mishi aka yi a cikin Banu Isra'il, Za a haifi wani yaro wadda yaron shine sanadiyar tangarɗan mulkinka. Sai ce to ta zo gidan sauƙi. Sai ce a je a yi rijistan dukkan Banu Isra'il, dukkansu a yi rijistan su, kowa a ajiye littafi da sunansa da sunan matarsa. Idan matar ta yi ciki, ta yi ƙoƙari ta gaggauta ta zo ta yi rijista ta yi ciki, saboda a san lokacin aihuwarta. In ba ta zo ba aka gano ta tana da ciki, da ita da abin cikin da aka kashe. Saboda ka matarka tana samun juna biyu, yadda za ka tafi asibiti a je a fara awu, haka da a kawo ta a ɗauki sunanta. In ta aihu, namiji ne ko mace, in namiji ne sai a yanka shi abun ka ɗauki matarka, in mace ce sai a ce ka tafi da kayanka. Alƙur'ani gaskiya ne malam. Idan da waton shiri da tuku na hana gaskiya fita, da Fir'auna ya hana Annabi Musa zuwa. Aka dinga kisa, aka dinga kisa, aka dinga kisa, har sai da suka ji kamar yanzu fa duk wanda zai zannan an kashe shi. Sai aka ce to yanzu a ɗan ɗaga ƙafa, in wannan shekaran aka yi kisa, shekara mai zuwa a ɗaga ƙafa, in aka ɗaga shekaran gaba a yi kisa. Ana ɗaga ƙafa sai aka haifi Annabi Musa. Allah ɗin. To ai ba a nan ta ci gida ba, ai ba shi yaron da aka yi ya riƙe, ba shi yaron da aka yi. Wa huwa shadidul miha. Allah ce inna kaidi matin. Allah ce in na jefa matarku, Allah ce baka isa ka tsallake ba. Sai aka bashi Annabi Musa ya riƙe. Ina shi yake tsoro dama, to a bashi. Allah ya ce abin da Fir'auna yake tsoro, abin da yake tsoron, Allah ya ce gashi a hannunsa. Inna fir'auna ala fil ardi.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا
في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi, fir'auna yayi dagawa, ya wuce gona da iri a ƙasar Misira. Waja'ala ahlaha shi'an, Allah ya ce sai ya kasa mutanen Misira kashi kashi. Yudabbihu yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana raunana. Inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'ahum, yana raunanar da wani ɓangare. Allah ya ce yana yanka ƴaƴansu. Wa yastahayi nisa'ahum, yana bar musu ƴaƴansu mata da rai. Innahu kana minal mufsidin. Allah ce fir'auna na daga cikin mabarnata. Wa nuridu an namunna 'ala alladhina stud'ifu fil ardi. Allah ya ce mu kuma abin da muke nufi, waɗanda ake walakantawa a Misira, aka ɗauke su bayi, aka ɗauke su ba komai ba, Allah ya ce muna so mu musu baiwa, mu ɗaga darajarsu a Misira. Wa nuridu an namunna 'ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Za mu sanya su su ne ogogi a Misira. Allah ya ce za mu sa su su gaji ƙasar Misira. Da bayi ne. Wa numakkina lahum fil ardi. Allah ya ce za mu ba su tamkini a Misira, dama da gindin zama. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Allah ce za mu nuna wa fir'auna da hamana da duk waziransa abin da suke tsoro shi zai faru. Allah ce za mu nuna musu. An nuna musu ko ba a nuna musu ba? Kuma kaga hamana hamanan nan Kaga Hamana, Hamanan nan wallahi yana daga cikin wanda suka jagoranci halaka Fir'auna. Yana daga cikin mafiya miyagun wazirai na Fir'auna, miyagun wazirai. Duk inda kaga Fir'auna, domin shi Hamana kamar vice president ne. Duk in giza mai kan turuwa wallahi su suka mishi. Saboda haka wallahi shugaba a duk iya rayuwarsa da mulkinsa ba abin da ya fi mishi haɗari a duniya kamar waziri makusanci mugu. Mun gane? Mutumin banza. Har yanzu mutanenmu sun gagara gane yadda ake kallon mulki. Ka kalli idan annabi zai yi magana akan shugaba ko akan mulki, za ka gana kau da hankalinku ne zuwa ga suwaye a jikinsa. Ba shugaba ba ne matsala, matsalar suwaye a jikinsa, matsalar suwaye a jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi, idza arada Allahu bil amiri khairan, idan Allah na nufin shugaba da alkhairi, gwamnatinsa za ta yi kyau, za ta ɗore, za a haifi ɗa mai ido, ja'ala lahu wazira sidqin, sai Allah ya bashi waziri, mataimaki, makusanta, advisors masu gaskiya da amana. In nasiya zakarahu, idan ya manta wani abu da ya shafi waɗanda yake mulka, wannan makusancin sai ya tuna mishi, ya ce mishi, ranka ya daɗe, lokacin da muka fita kamfen waje kaza, gari kaza, mun ce damu musu gada, waje kaza mun ce damu musu kwalbati, waje kaza mun ce za mu samar musu da ruwa, mu yi ƙoƙari mu cika wannan alƙawarin. Rayuwa ba ta da amana, innal ahada kana mas'ula, wannan alƙawarin Allah zai tambaye mu, ranka ya daɗe. Wa in zakara a anahu, in kuma ya tuna, to wannan mutumin zai taimake shi a gaggauta a yi wannan aikin alkhairi. Wa idza arada Allahu bil amiri ghayra zalika, annabi ya ce idan Allah na nufin shugaba da sunkuyan haka, gwamnati ba za ta yi albarka ba, shugaba ba zai taɓuka abun arziki ba. Ja'ala lahu wazira su'in, sai a sanya mishi miyagun makusanta, miyagun wazirai. Jama'a mun fahimta? Yanzu ka kalli hadisin nan, kawai nasarar gwamnati da rashin nasararta annabi ya alakantar da makusanta ne, ba da shugaba ba. In za ta yi kyau, annabi ya ce sai a sa mai waziri, advisor, wadda ake close door meeting da su, masu gaskiya da amana. Idan ba za ta yi kyau ba, sai a bashi mabarnata a jikinsa. In nasiya lam yudhakkiru, annabi ya ce idan shugaban nan ya tuna aikin, idan ya manta wani aikin alkhairi, wannan wazirin ba zai tuna mishi ba. Wa in zakara lam yu'inhu, kuma ko ya tuna ba zai taimake shi ba. A hadisin al-Imam an-Nasa'i, hadisi ne ingantacce, annabi ya ce ma min walin illa wa lahu bitanatan. Annabi ya ce ba wani shugaba, ba wani shugaba face yana da makusanta kala biyu a jikinsa. Bitanatun ta'amuruhu bil ma'rufi wa tanhahu 'anil munkar. Ɗaya ɓangaren makusantan, annabi ya ce suna umurtansa da alkhairi, suna hana shi sharri. Wa bitanatun la ta'aluhu khabala, annabi ya ce ɗaya ɓangaren makusantan, annabi ya ce ba su ƙasa a gwiwa sai sun rusa gwamnatinsa. Faman wuqiya faqad wuqi, annabi ya ce duk wanda Allah ya tsare shi daga ɓangaren waɗannan na biyun, to ya samu kariyar Allah. Wa huwa min allati taglibu alaihi minhuma, annabi ya ce amma dai dolensa shi shugaban ɗayan biyun nan su yi rinjaye akan shi. Jama'a mun fahimta? Wannan hadisin ma in ka kalle shi kawai annabi ya nuna nasarar gwamnati na alaka da makusanta. Ma min walin, annabi ya ce ba wani shugaba illa walahu bitanatan, face akwai makusanta iri biyu a jikinsa. Bitanatun ta'amuruhu bil ma'rufi wa tanhahu 'anil munkar. Ɗaya ɓangaren yan arziki ne, suna umurtansa da alkhairi, suna hana shi mummunan aiki. Wa bitanatun la ta'aluhu kabala, ɗaya ɓangaren annabi ya ce banda sharri ba abin da za su jefa shi a ciki. Annabi sai ya ce faman wuqiya faqad wuqi, duk wanda aka tsare shi daga sharrin waɗannan na biyun, annabi ya ce ya samu kariya. Ashe kenan kaga nasararsa a tsare shi daga waɗannan, haka ne ko? Annabi kuma sai yanke ya ce kawai wa huwa min allati taglibu alaihi minhuma, Kuma dole ɗayan biyun nan sai sun yi galaba a kan shi, ko mutanen kirki ko mutanen banza. Ashe idan kun lura da hoton gwamnati, makusanta suna da ta'asiri wajen kyautatuwarta ko rashin kyautatuwarta. Jama'a, mun fahimta? To haka Fir'auna, lokacin da ya zo ya fara wa'azi, ya fara kira zuwa ga Allah, ba ruwan Fir'auna da shi. Fir'auna dai bai bi ba, amma Annabi Musa yana ta wa'azinsa, yana karantaswansa, babu ruwan Fir'auna da shi. Wallahi su Hamana suka shiga suka same shi, suka ce mishi, ranka ya daɗe.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Wa qala al mala'u min qaumi Fir'auna, manyan mutane da suke kusa da Fir'auna sai suka ce mishi, ranka ya daɗe, atazaru Musa wa qaumahu li yufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak? Yanzu ranka ya daɗe, haka da ka sa ido wa Musa da mutanensa su yi abin da suka ga dama a Misra, ba su damu da kai ba, ba su damu da abin bautanka ba? Kala, sai ya ce, sanuqattilu abna'ahum, da mu fara karkashe 'ya'yansu. Ya zugu ko bai zugu ba? To daga nan sai aka fara kisa. Kaga ai fasin aka mishi. Wa inna fawqahum qahirun, ya ce mun fi ƙarfin su. Kai ta bin kissar Annabi Musa, kai ta bi, kana tsayawa akan kowace waƙafa, zaka ga duk wani ingizuwa da Fir'auna yayi, zaka samu wani shege ne ya tuna mishi. Wa qala al mala'u min qaumi Fir'auna inna hadha lasahirun alim yuridu an yukhrijakum bi sihrihi. Sai ce, fa ma za ta amurun? Suka ce, ranka ya daɗe, su wannan fa mala'u, su Hamana. Wa qala al mala'u min qaumi Fir'auna, wannan mutanen Fir'auna suka ce, inna hadha lasahirun alim, ranka ya daɗe, Musan nan fa boka ne ƙwararre, yuridu an yukhrijakum min ardikum, yana so da ta hanyar tsafi wallahi sai ya kori kowa a Misir. Fir'auna sai ya ce, to fa ma za ta amuru? To me shawaran ku? Kalu, sai suka ce, arji wa aqahu wa arsil fil madaini hashirin.
في المدائن حاشرين.
Sai ya ce musu, fa ma za ta amurun? To me shawaran ku? Kalu, sai suka ce mishi, arjihu wa akahu, ka jinkirtar da shi da ɗan uwansa Haruna, wa arsil fil madaini hashirin, a tura cikin garuruwan Misira a yi gayya, a tura masu gayyata su je su gangamo manyan bokaye a zo a yi. Bokaye, Fir'auna ne ya gayyato su ko su Hamana? Ka dinga bibiyan mulki, ko a cikin Ƙur'ani kake bin kissa, da ka samu shugaba in ya dace sai ka samu wani makusancinsa mutumin kirki ne, in ya taɓe sai ka samu yana da wani mutumin banza a jikinsa. Ba mun karanta kissan Tubba ba? Tubba Yamani yana daga cikin manya-manyan sarakuna na Yemen. Wata rana sai ya fita rangadi, domin Tubba lakabi ne ga duk wanda ya mulki wannan daula. Wata rana sai ya fita rangadi, zai zagaye ƙasarsa. Aka fita, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. Tubba sai ya iso daura da garin Madina, ya tsaya ya kalli Madina da kyau. Sai ya tada mutane biyu daga tawagarsa, ya ce su shiga garin Madina su nemo mishi manyan malaman garin guda biyu su zo musu da shi. Jama'a, mun fahimta? Abun ya faru can kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka shiga sai aka samu waɗansu manyan malaman Yahudu waɗanda suke riƙe da Attaura, sai aka zo da su. Sai ya ce musu, a nan garin kuke zaune? Suka ce. Ya ce, ni ne Sarki Tubba, na fito ran gadi ne, sai na ga wannan garin ya mun in yaƙe ta, in mamaye ta, in shigar da ita ƙarƙashin daulata. Sai suka ce mishi, ranka ya daɗe, kar ka yi haka, wannan garin Allah bai zai barka kai haka ba, domin nan ne headquarter na annabin ƙarshen zamani, a nan za a zo a kafa daula.
A yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Sai ce musu to shi kenan. Sai ce to na naɗa ku advisors, ku dinga ban shawara akan addini. Sai suka wuce, suka bullo Makka. Ya ga Makka, ya ga yadda ake tururuwa a Makka, ya ce zai yaƙe ta. Suka caran kai daɗe, ai nan a nan garin da a haifi annabi, wannan ɗakin ɗakin Allah ne. Ya ce a wuce. Kafin su koma ƙasarsu, Tubba ya musulunta. Shi ne Allah ya ce ahum khairun am qaumu Tubba'in.
قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Ya tabbata a cikin hadisi, annabi ya ce la tasubbu Tubba'an fa innahu qad aslama. Annabi ya ce kar wani ya zagi Tubba ko ya soke shi don Tubba ya musulunta. Me ya kai shi zuwa ga wannan nasara? Makusanta masu gaskiya. Shi yasa idan a cikin abokanka ko a ofis ko a 'yan uwa akwai wadda yakan iya rufe ido ya zo ya gaya ma gaskiya, ko da yana haura maka ta yadda baka jin daɗi, kar ka rabu da shi, kar ka rabu da shi. Doctor, in dai zai iya fitowa ya gaya ma gaskiya, ya ce ma wani abin da kai baka kyautata ba, baka kyautata ba, baka kyautata ba, yaya kanwarka tana hali kaza ko kaza ko kaza, to amma maganan ne baka jin daɗi, kai hakurin zama da shi. Babu riba cikin zama da waɗanda duk abin da ka faɗa goyon bayan ka da su. Haka ne. Yanzu na daga cikin bala'in da malamai suka samu kansu a ciki, tunda ana kallon ka kai malam ne, duk gari babu wanda zai zo ya ce ya zo ya ma faɗa. Duk abin da kai da ka dama ka sha kayanka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ba wanda zai zo ya ce zai ma faɗa, malam yaya kai kaza ba daidai ba ne, tunda ana ganin kana wa'azi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka mutane suna ganin ka da shekaru, suna ganin ka da 'ya'ya, shikenan da garan da iyayenka suka rasu, ko dai kama kanka faɗa, to in ka samu wadda za ku yi zaman gaskiya da amana, kun yi saɓani ne da matarka, kana zuwa ka gaya mishi sai ya ce baka kyautata ba. Ya da aikacin ne yadda uban yarinyar nan ya baka ita, ya za ka zagi ubanta? Baka yi mutunci ba, baka kyautata ba. Ka je ka ba matarka haƙuri, ka ba ta haƙuri. Wannan shine aboki. Amma kana zuwa in ka gaya mishi ya ce dama ai matarka ai muna kallon ka ne kawai. Ah. Ka yi haƙuri da wadda zai gaya ma gaskiya, tana da nauyi gaskiya ita kaɗanta. Malam Albani ya ce nauyi take da shi. To ka yi haƙuri. Yanzu za ka ga abin da kake gaya wa mutane yau da gobe, kai ma kana gaya musu. Inda wani zai zaka gefe cewa ne abin da kai nan gaskiya kaza kaza, sai ka ji abun wani haka ne ko? Sai ka daure ka shanye. To amma kuma alkhairi alkhairi ne ba ɗan kaɗan ba. Saboda haka su Hamana sun taka rawa matuƙa wajen halakar Fir'auna. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu. Allah ya buga misali ga waɗanda suka yi imani, imra'atu Fir'aun, matan Fir'auna. Matar Fir'auna Asiya a ƙarƙashin Fir'auna ta zauna, amma da bata yi hali irin halin Fir'auna ba ta tsira. Tana daga cikin mata huɗu da annabi ya ce suka samu kamala a cikin mata. Saboda ka zamanki a ƙarƙashin mutumin banza, wannan ba zai sa ki zama 'yar banza ba, sai dai inda ma ke ma 'yar banza ce. Allah ya ce idh qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Allah ka tseratar da ni daga mutane azzalumai. To sai Allah ya ce
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Allah ya ce wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha, da Nana Maryama yar Imrana, Allah ya ce wacce ta tsare farjinta. Duka misalsalun uku Allah ya kawo nan, ga mace a ƙasan annabi ta shiga wuta, nan ga mace a ƙasan kafiri ta shiga aljanna, to nan kuma ga wadda ba ta da miji ta shiga aljanna. A nuna maka duk yadda ka samu kanka Za ka iya tsira. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka ba aikin ɗan sanda ba ne matsala. In dai kai mutumin banza ne, mutumin banza ne. Aikin ɗan sanda ba zai mai da kai mutumin banza ba. Ba aikin soja ba ne matsala, ba aikin custom ne matsala ba, sai dai in kai ne mai matsala. Jama'a, mun fahimta? Idan kai mutumin banza ne, shikenan, sai ka saje da aikin banza. In kai ba mutumin banza ba ne ba, to wannan aikin ba zai mai da kai mutumin banza ba. Allah ya ce wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha, da Nana Maryama yar Imrana wadda ta tsare farjinta. Duk inda ka ga labarin Nana Maryama, tana ɗauke da ayoyi masu yawa. Ɗaya daga cikin ayoyin shine nuna ma ya mace iya darajarta shine kamewa. Allah ce ta tsare kanta daga zina. Ya mace yana daga cikin mafi tsadan abu a rayuwar ya mace shine ta kame mutuncinta daga zina. Idan mace ta yi zina, ba ta da ‘yanci, ‘yancinta ta kwalalar da shi a bakin hanya. Babu abin da ya mace za ta yi makanta, ta yi makanta rauni, ta cuci kanta kamar ta yi zina. Ba zalincin da za ka yi a duniya kamar ka yi zina da matar wani ko ‘yar wani ko uwar wani. Duk wanda ka yi zina da yarsa, na farko yarinyar ka cuce ta. Idan yadda ka matan nan haka uwarka ta yi, ta maka adalci? Ba ta maka adalci ba. Wani saboda gogewa a fajirci, shi zinan ma da matan aure yake. Wallahi malam, matar aure, matar aure ta cire kayanta a gabanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ta tsare kanta. Yana daga cikin misali da Ubangiji ke buga da ita. Ta yi daraja, ta yi kima, ta samu ɗaukaka bisa ɗaukakan da Allah ya mata. Kuma kamimmiya ce, kamimmiya ce. Da Allah ya zo yana kawo labarinsu a suratul anbiya'i, ya kawo wannan manzon, ya kawo wannan annabin, ya ba da labarinsa. Da aka zo kan Annabi Isa alaihi salatu wasalam, sai aka faro da mamarsa, wallati ahsanat farjaha.
أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Allah sai ya fara ya ce wallati ahsanat farjaha, da wacce ta tsare farjinta. Ita mace babu wani abu a duniya da za ta yi don kare kanta da mutuncinta kamar tsare kanta daga zina. In ta tsare farjinta daga zina, ta ba makanta kariya duniya da lahira. In ta bar zina ya afku gare ta, to ta fallasa kanta. Wata rana Nana Maryama, wazkur fil kitabi Maryama.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadhkur fil kitabi Maryama. Allah ya ce ka karanta ma al'ummarka kissan na Maryama a cikin Alkur'ani. Idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya. Allah ya ce lokacin da ta fita daga cikin mutanenta, ta yi wani gefe ta can gabar, inji Allah. Lokacin da ta keɓance kanta, fa arsalna ilaiha ruhana. Allah ce sai muka aika mata da ruhinmu. Ruhi shine mala'ika Jibril. Fatamassala laha basharan sawiya. Lokacin da zai tafi gare ta, Allah ya ce sai ya rikida mata a matashi kyakkyawa, sai ya tinkari na Maryam. Jama'a mun fahimta? Tana Baitul Maqdis, ta fito daga masallaci. Waɗansu malamai suka ce za ta je ta ɗan biya bukatanta ko za ta nemi wani abu, sai ta yi irin ɗan bayan garin nan. Allah sai ya aiko mala'ika Jibril ya je ya mata busa na haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Sai ya rikida. In baka manta ba, nan a cikin hadisin Muslim, ai lokacin da ya zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ke ba da labari ko ittala alaina rajulun shadidu bayadi siyab shadidu sawadi sha'r, ya fito da kyau haka ko? Sai ya tinkare ta. Qalat, sai ta ce mishi, ta ga mutum na ta zuwa kanta. Qalat, sai ta ce mishi, inni a'udhu birrahmani minka, ta ce ina neman tsarin Allah da kai, in kunta taqiyan, in kana tsoron Allah. Ta ce malam, don Allah kar ka iso inda nake. Ka ji yar arziki. Ta ce don Allah kar, in kana tsoron Allah, in kana tsoron Allah. To haka duk mace mai tarbiyya take, ba ta yadda a hanya ko a wani gu wani kawai ya je ya tsare ta. A'a, in ta yi haka ta barar da wani damanta ko da ya zo ya aure ta. Namiji yana auna mace ce da kimanta, yana daga cikin lissafin da ba su ganewa. Wata in ta yi abu sai ya ɗaga mishi hankali, wata in ta yi sai ya kau da kai. Laifi, galibin laifi a gidan aure ko rayuwa, wannan ba laifi ke haddasa rigima ba, wa yayi laifi shi ke haddasa rigima. Jama'a mun fahimta? Idan ka ga mutum a kotu, a police station, an je wajen 'yan banga, an je wajen 'yan hisba, rigimar me ya rura ta? Wa yayi laifi ne, ba laifin ba. Allah ya sauwake. Yanzu inda ran tashi, mai sarauta ya ajiye wayansa a nan, ban sani ba yana ɗan taka sai screen ɗin ya fashe, zai ce mu malam ba komi, amma akwai wanda ya taka mishi sai ya biya. Kaga kenan ba taka waya ce take sa a yi rigima ba, wa ya taka ita take sa a yi rigima. Wancan da ka gansu a police station suna ta ɗauki ba daɗin, inda wani ne ba wannan ba ya yi laifin, ba za su je can ba. Kun gane ko ba gane ba? Laifin wa ya yi laifin ne, ba laifin ne ake rigima a kai ba. Ko gilas ɗin motanka akwai wadda in ya fasa za ka ce mishi ba komai, akwai wadda kuma in ya fasa sai ya biya. Kaga kenan yanzu ba fasa gilas ne rigimar ba, wa ya fasa gilas shine rigima. Jama'a mun fahimta? Yayi. Allah ya samu dace. Idan muna bibiyan irin waɗannan al'amura, kuma kowace gaba muna sa shi a inda ya dace mu sa shi, za mu yi riba a rayuwa. Za mu yi riba a rayuwa. To yau ita bata damu ba, za ta je ta ba da kanta. Kuma matsalar mata da suka gagara ganewa daga sharrin fasikai, kaga ita mace idan ba ta son ka, wallahi ko a hanya ba ta so ku haɗu, ko sannu ka mata sannun sai ya ɓata mata rai. Idan ka ba ta kyauta, kyautan sai ya ɓata mata rai. Ita mace in ba ta son ka ba ta makara, amma za ka samu namiji bayi son ta, amma haka zai yi ta pretending yana son ta, yi ta zina da ita. Inda za a bashi ita da mota ba zai yadda ba. Wani fa ko baya zina da ita, haka kawai zai riƙe ta su yi ta soyayya, kuma wallahi inda za a ce an baka ita kyauta da mota ba zai karɓa ba. Amma ita ba za ta gane ba. Shi yasa oh, addinin musulunci, shi yasa aka ce in kana son ta kaje ka samu babanta. Iskancin da zaka mata ka isa kama babanta ne. Yanzu ita ne sai ka yi ta mata mel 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 mel, ka tsara ta ta nan, ka tsara ta ta nan. Sai aka ce to duk wanda zai miki magana ya je samu babanki, saboda ke dai iya miki wayo, amma ya isa je kalli babban wanki ya mishi shekantaka. Ba zai zo ba, ba zai zo ba. In an ce baba na neman ka sai ya shafara. To kai yadda gayun nan suke tsara 'yan mata, kai yanzu akwai wanda zai zo maka da wannan labarin, sai ya gama bata mata lokaci, sai ce ai A gidansu an hana shi ya yi aure yanzu. Ya wai a gidansu an hana shi aure yanzu. Ita kuma tun da bata san sharrinsa ba, shikenan sai kuma ta koma tana taya shi irin ya za a yi ƙoƙari a warware matsalan. Kaga ya sake kalmar sota, ya nuna mata ba zai aure ta ba, amma kuma bai sake ta ta tafi wani ya aure ta ba. Saboda haka yana ƙoƙari ne ya zai iya gamsar da babansu. Inda yana jin maganar babansa da haka yake. Akwai wata yarinya da suka yi haka, wani ya je ya tsunduma ta a irin wannan ƙazamin soyayya. Mahaifinta ya zo ya gan shi, ya kira shi, ya ce mishi daga ina kake? Ya ce mishi kaza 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 kaza. Ya ce to ban amince da zuwanka wajen ‘yata ba, amma ina so a satin nan ka turo mahaifinka. Sai suka canza lokacin hira. Kwatsam a waya aka gaya wa baban, sai ya sake zuwa, sai ya ritsa shi, ya muka ya ce baban nawa ya tafi Lagos, yaushe zai dawo? Suka sake canza lokaci. Rannan sai ya sake dawowa, yana zuwa da ya ritsa shi sai ya ce zo, ya zo, sai ya ce shiga mota, sai ya shiga, ya ce to mu tafi gidanku. A yi nan, a yi nan, a yi nan, a har suka je ƙofar gidan. Ya yi sallama, mahaifin yaron ya fito. Da mahaifin ya fito ya ga ɗansan sai ya ce wane kana nan? Eh, irin area boy ɗin nan ne. To ubanta ya mayar wa uban da magana, ya ce ka ganshin nan? Ya ce wallahi na fi wata 3 ban haɗa ido da shi. Ya ce kaga gidan nan gidana? Ya ce sai da ya hana ni amfani da komai a gidan. Idan na fita ya zo ya ɗauki TV na ya siyar. In matata ta mai magana ya mata rashin mutunci. In na fita ba zai shiga gidan ba sai na fita a gidan. Ya ce hatta abinci ya hana ni ajiyewa a gidan. Ya ce ni dai in haɗa ido da shi yanzu na fi wata 3. Ya ce na sa shi a makaranta kaza yaƙi. Ya ce ka gan shi nan ko sakandare bai kama ba, yaya za a yi aure? Ya ce malam ina baka shawara, idan ka sake ganin shi a gidanka kawai kai maganin shege. Ya dawo ya gaya ma yassan ga yadda suka yi da wane da yake zuwa gunta, amma yarinyar nan ba ta rabu da shi ba. Ya hure mata kunni, ya riga ya hure mata kunni. To ita mace mai mutunci da kima tana tsananin kame kanta. Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, tace ina neman tsarin Allah mai rahama da kai in kana tsoron Allah ka koma. Kala sai ya ce mata innama ana rasulu rabbiki, ni fa manzo ne daga Allah, dan aike ne. Li ahabalaki gulaman zakiya, Allah ya aiko ni ne in baki wani dan tsarkakeke. Kala sai tace anna yakunu li gulamun, ta yaya da zai kasance gare ni, ma'ana ta yaya zan samu da? Walam yamsasni basharun, wani namiji bai taba kwanciya da ni a matsayin matarsa ba. Walam aku bagiya, tace ni kuma ba karuwa bace ba. Wacce take zina ta isa ta ce ta yaya zan samu da? To duk inda Allah ya ambaci na Maryama yakan ambaci tsarkinta da tsarkakan ta daga zina, saboda Yahudawa sun jefe ta daga zina. Sannan ya nuna wa mata kuma ya mace darajarta da kimarta shine tsare mutuncinta da kamewanta daga fadawa zina. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakna fihi min ruhina, sai muka yi busa cikin sa. Allah ce na ruhin mu, mala'ika Jibril yayi mata busa. Da yawan malamai suka ce a wuyar riganta wannan busa sai ya shige jikinta, sai ya samar da cikin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha, ta gaskata kalmomin ubangijinta, wa kutubihi, da littattafan da Allah ya saukar, wa kanat min alqanitin, kuma ta kasance cikin masu dogewa da dawwama a cikin da'a ma Allah subhanahu wataala. Jama'a wannan shine ƙarshen suratul tahrim. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kure Allah ya yafe mu. Gobe in mun zo sai mu shiga suratul mulk. Allah ya samu dace. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام الكتاب الحكيم.